Ka na dawo gare ka, Alhaji Bello.
To, Na'am.
Gaskiya mukan ganin cewar ba kuma magani ba ne, tabbas ni wannan na sha alwashi cewar arewacin ƙasar nan mu ne tushen cin zaɓen kowane irin shugaban ƙasa da za a samu a saka a cikin ita wannan ƙasa ta mu har ya shugabance mu.
Tun daga tarayyar farko kuwa.
Yawwa, tun daga tarayyar farko. To kuma sannan a lokacin da, lokacin su iyayenmu, iyayen ƙasa su Sardauna da suka tafi, akwai kyakkyawan mu'amala da alaƙa da irin su Zik, irin su Awolowo, su Malam Aminu Kano, duk gaba ɗayan su ga su dai kaga ƙabilu ne, amma ya zama da cewar mun san uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai kowa ya san gidan babansa, dole in dare yayi can zai je ya kwana.
Haka.
In an zo mu'amala kuma za a haɗa ai mu'amala tare a gurin.
Haka ne.
To me yasa wato 'yan siyasan mu na yanzu, wanda kusan duk su ne ummul aba'isin muke ganin watakila na waɗannan ƙalubale da muke samu na harkokin tsaron nan, because saboda inda sun tsaya sun jajirce akan lamura cewar ga su ne wakilai na al'umma, dole ne a kyautata musu, a inganta su, saboda su suka zaɓo suka kawo suka ce su haka, watakila da ba a samu haka ba. Me za ka ce dangane da ɗan wannan jawabi da na yi?
Bambancin da shugabannin da, 'yan siyasa har ma ma'aikata da, sai ka samu mutumin Bauchi yana can wajen Otukpo yana jin ƙanshin Inyamurai, da sunan Northern Region, gwamnatin jihar Arewa aka tura shi aiki, ko yana ƙaramin ma'aikaci a kawu, ko mai sha'anin kuɗi, ko injiniya, ko ɗan safiyo, ko malamin makaranta, kuma arewan ce a gabansu. Allurar da marigayi Sardauna da Tafawa Balewa da su Malam Ibrahim Imam da su Joseph Sawuwan Tarka da su sa Ibrahim Musa Gashash, haka suka yi musu cewar arewar ake, ba maganar wane Kirista ne ko mara addini ko Bahaushe ne daga Bauchi ko daga Katsina ko daga Gwandu.
Aminu Kano.
Magana ita ce an tafi gaba gadi, abinda ake yi shine ya za a kare martaba da kima ta al'umma. Siyasar da suka yi kenan. Yanzu hajiya, siyasar da muke yanzu ita ce bayan ma ta Annabi Shahu ce, in ta kai maka kai da 'yan kuranka da iyalinka, to shauran jama'a ko oho ba abin da ya dame ka. Wato wannan maganar da kika yi tana da kyau, hajiya, saboda duk waɗannan maganganun da muke, tsaro ko ba tsaro, ko gwamnati tana nuna halin ko in kula, Alhaji Muhammad Awal Suleiman, ai mu kanmu masu zaɓe muna da laifi. Yaya za ka zaɓi mutum ya tafan maka Abuja ya yi shekara 4 bai taɓuka ko a rediyo ba taɓa jin
Mu ne ma mu ne ma gindin
Kuma ya dawo ka sake zaɓensa.
gudunmawarsa ba. Kuma ba ruwansa da wani walwala. Yanzu jiya nake gani rahoto, wannan yaron nan, ko I'm sorry, ba wai na raina shi ba, mai girma Sanata Kawu, ga hanya ta Kano zuwa Maiduguri ɗin nan, an nuna shi jiya da ministan ayyuka na ƙasa Umahi cewa an ba da miliyan biliyan 100 da wani abu. Wannan rasa mutane da muke ta yi, an ce akalla an rasa mutum ya fi 700 a 'yan shekarun bayan nan kan hatsari da ake wannan yanki namu daga Kano zuwa ka tafi ka shiga Jigawa har wani ɓangare na Bauchi. In kai can gaba daga wajen Kiyawa, an kai gaba luwai luwai, komai yana tafiya. A nan fa shugaban kwamitin ayyuka na Senate, tsohon gwamnan Kano ne, faɗan gaya ne.
Kabir Gaya.
Muna da 'yan reps yanzu, shi kawun ya shigo, shi ma kawun ai akwai yaƙi, area yaƙi, duk da dai namu ne dan gwagwarmaya, akwai area yaƙi, kasan kai da zamu shata masa kwanan nan. Yaya kwanan nan irin wannan abubuwan suna fitowa ba ma jin motsin su shi ma a majalisa? Ai gara mu riƙa cauɗa musu bulala. Hajiya, muna da shugabanni da 'yan majalisa da wakilai waɗanda ba ruwansu da mu. Kuma kai Awwalu, 'yan kafofin yaɗa labarai, ni ina ba da shawara ku ci gaba da cauɗa bulala da kuke yi, kuna yi wa wakilanmu da naɗaɗɗu ministoci kenan da shugabannin ma'aikatu iya wannan aka bala, saboda yanzu yawancin ko ina ma ka taɓa za ka je Yarabawa ne. Sanata Ndume ya yi magana shekaran jiya, an yi ca a kansa. Jiya an sa mai magana da shugaban ƙasa Bayo Onanuga yana cewa wai wane ne ya za ku raina mutane? Mutumin nan duk wata kujera da take da tasiri ko take da za a sarrafa kuɗi da dukiyar ƙasar nan, bai rabe ne akai shari'a, bai rabe ne akai insurance, bai rabe ne ba federal character.
Federal character wannan hukuma da ake daidaito.
Kuma muna da hukuma da ake cewa Federal Character Commission.
Federal Character
Daidaito tsakanin mukamai.
Abinda Ndume ya faɗa kenan, cewa ba a bi wannan sashen da ya tanadi wannan hukuma ba.
Ina ganin ya kamata shi ma wannan maganar daidaito ɗin rabon mukamai ya kamata mu ɗauko shi a wannan fili mu tattauna a kai.
An mai da mutane mahaukata, kuma an muku zancen to in ma so suke su yi a dudo su balle.
Ta can mu ai tun su Murtala ma suna nan suna manjo ake cewa kowa ma ya kama gabansa, suka ƙi. Mu ba ruwanmu, mu mun yi imani da mu da 'yan uwanmu Kirista na arewa, mun yi imani cewa duk bakin da Allah ya tsaga zai ciyar da shi.
Hana mishi abinci.
Waɗancan ƙasashe da kuke magana, Nijar, Mali da Burkina Faso, duk da a kulle suke, aka ce a kulle ba a bakin ruwa ba, ai gashi nan ba su daina cin abinci ba. Ai ana ganin abubuwan da suke fitowa daga Burkina Faso. Nan ba kwana 4 ma sun sake kai masa hari. Duk wannan shegantakar, hajiya, waɗannan da tsinannu Yahudu da Nasara su ne suke kukkullawa, su ne a ƙauyukan mu nan da can a walu.
Su ne.
Za ka ji an ce an ga jirgi mai tashin angulu da fararen mutane sun ajiye kuɗi da makamai da abinci da magunguna. Amma gwamnatin tarayya da hukumomin tsaron mu ba wani wanda za ka ji an ce yau an kama ko an ɗau mataki a kansa.
Kafin mu buɗe layin waya.
Dole mu yi rubdugu kafofin yaɗa labarai, waɗannan abubuwa a ci gaba da yayata su saboda mutane sa in ba a yayata ba, mutane addu'a duk da za su yi sai an su faɗakar da su. Saboda kafofin yaɗa labarai a wani kuna da A tashi a farka ko a wani shiri a ɗan yi wani abu a saka takensa kaza da ka samu sani ba mu da ƙasar da tafi wannan.
Tashi a farka ɗin. Ta waƙa ta Mamman Shata ce, mu tashi mu farka 'yan arewa.
Wakilan mu, ku tsaya ku yi abin da jama'a suke so, ba sharholiya ba.
Madalla. Ok, to alhamdulillah.